Kun ga wannan labari da zan baku, true life ne ya faru, ya faru ne da gasken gaske. Ku tsaya da kanku ku yi tunani. Illan haɗuwa da mutum online ka bashi dama har ya zo gidanka. Nan da illan ƙawaye ta online, da illan yaɗa sirrin gidanka. Duk wannan babban hatsari ne ga rayuwar ma'aurata. Mace mai aure ko da budurwa ce, balle matan aure. Mu ne muka fi wannan. A ce komai aka yi gidanki sai kin zo kin faɗa. Komai ke gudana cikin gidanki sai kin zo kin faɗa wa ƙawaye da kuke chatting online. Ba dangin iya ba na baba. Baki san komai ba. Ki zo kina yaɗa sirrinki ta online, wallahi babban hatsari ne. Ya kashe wa ma'aurata aure da yawa. Ya kawo ma mata da yawa matsala a zamantakewarsu. Yaɗa sirrinki sannan da jawo ƙawaye da baki san su ba ki kawo su gidanki babban hatsari ne. Ita wannan da zan baku labari tana da wata ƙawa da suke chatting, wai sunan ƙawar tata Baby. Da ta haɗu da ita, ta aminta da wannan ƙawar, kowane sirri nata za ta gaya mata, kowace shawara za ta iya yi da ita. Har ya kai tana gaya ma ita wannan ƙawar mijinta yana da kuɗi, a banki mijinta yake aiki, duk sati yana samun kaza, yana zuwa da kaza, yana kai ta waje kaza, suna irin duk dai irin kun san irin dai irin nan. To har ya kai da lokacin da ita matar ita wannan bebin za ta zo garinsu, sai ita bebin ta ce mata za ta zo gidanta. Ita matan tana ta kan jin daɗi za ta ga baby, babban ƙawarta ta online. Tana ta kan irin shirya kayan tarba. Sai mijin ya ce mata, "Lafiya ko?" Sai ta ce eh, ai wata ƙawarta ce za ta zo. Sai ya ce mata shi gaskiya baya son kwashe-kwashen ƙawaye, kar hala ba irin masu zo, shi baya son damuwa, shi irin kwashe-kwashen ƙawayen nan shine yake kai a raba aure kaza kaza, kamar wanda ya gani. Sai ta ce masa a'a, ai wannan sun yi secondary school tare, sun daɗe ba su haɗu ba, so za ta zo su gaisa yanzu, za ta zo gari, za ta zo su gaisa. Sai ya ce okay, to ba damuwa. Ya cire 20,000 ya bata, ya ce to ta ƙara sayayya na abubuwa idan ta zo da wanda za ta ɗan bata ko sallama ko wani abu. Ya cire 20,000 ya bata. To hatta wannan 20,000 da ya bata sai da ta yi ta gaya mata, ta ce ai gashi nan ya bani 20,000 na zuwanki, so ya kamata a ce kin zo. Tun daga wannan lokacin da ta sanar da baby cewa okay, gashi an bani 20,000, shikenan number baby baya tafiya. Ta haɗa komai da komai, ana jira baby ta zo, baby bata zo ba. Ta trying number baby, number a kashe. Can anjima ta zo ta samu baby. Sannan sai baby ta ce mata ta yi haƙuri, wani uzuri ne ya riƙe ta, amma insha Allahu zuwa anjima tana nan zuwa. Shikenan ta ƙara gyare-gyarenta, aka gyara komai, ana jiran ƙawa ta zo, ƙawa bata zo ba. Haka nan dai baby ta dinga yin, menene zan ce, shawalawala. At the end of the day baby bata zo ba har dab da mangariba. Sai ita wannan ta ƙara kiranta, ta ce na miki shirye-shirye, na gama komai, amma baki zo ba. Sai ta ce mata zan zo ai. Sai ta ce mata ai yanzu babu lokaci don dare ana neman magariba ya riga da yayi. Sai ta ce mata zan zo anjima kaɗan, don Allah ki yi haƙuri, wani uzuri da ya ƙara riƙe ni, amma ina nan zuwa, zan iso. Daga ƙarshe baby bata zo ba har dare yayi. Sannan sai baby ta zo ta yi convince matan cewa mota ɗinsu ne ya samu matsala, so za su shiga da daddare. Kuma amma ita idan ta shigo komin dare za ta zo gidanta, saboda ita bata san kowa a garin ba, waye waye, kawai ga abin da ya kawo ta, amma tana so ta zo gidan matan. Har 12n dare ya wuce, matan ta shiga online kuma sun yi chatting da baby a wannan ranar. Shikenan ƙarfe 2 na dare ya wuce, sai suka ji bindiga. Su matan suka ji bindiga, suka ji kaman ƙaran bindiga. Can anjima suka ji ana knocking ƙofa, ana buga masu ƙofa. Ita matan ta ce ba za ta buɗe ƙofa ba. Sai baby ta ce ni ce baby, don Allah ki yi haƙuri ki buɗe ƙofa, babu inda zan tafi, kaza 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 kaza. Kuma daman ita matan ta riga ta ba wa baby address, kun gane? To shine sai matan ta buɗe ƙofa. Tana buɗe ƙofa kuwa sai ga baby, sai ga maza uku, mace da baby kenan na huɗu.
Ashe baby ko ɓarauniya ce a cikin ɓarayi ko kuma ta hayan ɓarayin ne, Allahu a'lam. Shikenan suka shigowa. Suna shigowa sai dama ga miji shi ma ya fito ya zo da shi da matan shi suna tsaye a falo. Shikenan ashe wannan bindigan da aka harba ma mai gadin su ne aka harba. Shikenan suka ce ya kawo kuɗi, ya ce babu kuɗi. Shikenan suka ce ta yaya zai ce babu kuɗi? Mata baby ta ce ai ko ranar matan ta gaya min cewa matanka ta ce min ka kawo kuɗi gida kuma baka kai kuɗin ku ba. Akan gobe ne zaka kai kuɗin banki. Kaza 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 kaza. Haka dai ya tashi ya je ya ɗauko kuɗi ya kawo masu. Ita kuma baby ta ce wa matan ta je ta kawo mata gwalagwalan da take ganin ta da shi a hoton da ta tura mata.
Mata an taho da namiji uku da ita ƙawarta ta wadda ta haɗu da ita ta online. Wallahi ku yi tunani, ku yi hankali, ba kowace ƙawa ta online kake ba amana ba. Wallahi maza suka ja ta, mazan ga guda uku suka ce ta ba su shawa. Ai ita kuma ƙawarta ta ce kotun da ta tura mata, so ta tura mata kotun da take tura mata sarƙon nan da take gani gare ta na zinari, ta je ta ɗauko su. Wallahi aka sa ta gaba ta je ta ɗauko sarƙunan nan na zinari. Mazan ga uku da suka zo da su gaba ɗaya sai da suka yi raping ɗinta, sannan suka tafiya su. Mijinta ya ce kin ga kin yi hasara, kin yi wauta a rayuwar ki, ce kin rasa mijinki na aure, ya ce duk ni na ƙare zama da ke har abada. Aka zo ya sake ta saki uku, ta zo ta gayyare, sannan kuma gace an yi raping ɗinta, sannan kuma an haraba ta da mijinta, an yi komai akan saboda ƙawa. Baki san mutum, baki san komai ba, ki haɗu da shi ta online ki ɗauki duk amana ki bashi. Wallahi duk mutuncin da zan yi da kai mun shi a waya, kada ba ni baka lasisin zuwa gidana, duk ban san ka ba saboda matsala. Wallahi wannan ya girgiza mutane da yawa, wannan abu da ya faru. Kuma har yanzu akwai mata masu yaɗa sirrinsu ta online, masu jawo ƙawaye a gidansu. Baka san mutum baka jawo shi ya zo gidanka ba tare da ka san shi ba, baka san mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ne ba, sai ya zo gidanka ya zama maka matsala. Allah ya ƙara kare mu, ya ƙara kare mana zuri'a.
Amin summa amin ya Allah. Wallahi ku daure ku daina, don ni ma yanzu na daina. Da ina da wannan irin ƙawaye wanda ake hira kuma irin a ɗan faɗa wasu abubuwa, amma yanzu ina jin ƙawayena na online guda biyu ne. Tun daga wannan bidiyo ɗin da na taɓa turawa wadda da ta haɗu da aljana, to tun daga wannan lokacin na shafa ma kaina ruwa. Yanzu guda biyu suka rage, guda biyun ma na san abin da muke tattaunawa. Babu faɗan sirri, ka san yadda za ka yi zama da mutane. Duniya yanzu ya ɓaci sosai sosai. Ka kare kanka, Allah ya kare mu gabaki ɗayan mu. Mu riƙe sirrinmu mata mata.